Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi magana akan abin da ake kira channel membership. Wanda channel membership abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma zai matuƙar taimaka maka wajen samun kuɗaɗe a YouTube, ma'ana wajen ƙaruwar samun kuɗinka a YouTube, ya zama na cewa kuɗin da kake samu a da yanzu zai fi na da. Amma kuma shi matsalar a channel membership, dole sai kana da subscribe akalla wanda ya kai guda 3,000. Amma kuma kada jin an ce sai ya kai guda 3,000 ya zama na cewa kai dan kaga baka da subscribe guda 3,000 shikenan ba za ka kalli wannan bidiyon ba. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake so a sanar da kai anan shine yana da matuƙar muhimmanci ka san shi, domin ina ga a duka Hausa, ko kuma in ce a duka channel na Hausa waɗanda ake gabatar da abubuwan da suka shafi YouTube, ba a taɓa yin bidiyo akan wannan channel membership ɗin ba. Shi yasa nake ganin yana da matuƙar muhimmanci, ko da channel ɗinka ba ta kai matakin da zaka buɗe mata membership ba, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyo domin ka fahimci menene membership, ya ake amfani da shi, domin idan ka sani tun yanzu ya zama da cewa da zarar ka kai matakin, to baka buƙatar sai ka zo kana neman bidiyon ya za ka yi, saboda ka riga da ka kalla kuma ka sani. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci ka san menene membership, ya ake amfani da shi, da duk wata hanya da ya kamata ka bi wajen saita shi da komai da komai. Saboda haka kasance da mu a cikin wannan bidiyo, saboda membership yana da matuƙar muhimmanci, zai taimaka maka wajen kake samun kuɗi. Kuma shi amfanin sa shine a yayin da ya zama da cewa ka creating wani sabon aiki ko kuma wani aiki mai muhimmanci a channel ɗinka, misali ka ɗauka kana kawo abubuwan da suka shafi tutorial na koyarwa na technologies ko kuma wasu abubuwa ne da suka shafi kamar koyar da harkar YouTube ko website ko kuma hanyoyin samun kuɗi, to zai zama da cewa akwai ayyuka waɗanda kake shan wahala matuƙa wajen yin su. Misali, ya zama da cewa wahalar da kake sha wajen yin su, idan ka ɗora a YouTube ba guarantee za ka samu kuɗin da za su yi satisfying ɗin wannan wahalar taka. Kasancewar mu nan a Najeriya, ko kuma in ce ɓangaren mu na Hausa, ba sosai aka fiye baiwa irin waɗannan abubuwan na technologies muhimmanci ba. Saboda haka zaka ga idan mutum ma ya abubuwan da suka shafi harkar technologies da website, views ɗinsa a ya samu da yawa baya wuce irin 1,000 haka ko kuma 2,000 ko 1,000 da wani abu dai. To zaka ga kuɗin da zai samu ba zai satisfying na wannan wahalar da ya sha ba. Saboda haka, ko kuma in ce wahalar da ka sha ba. Saboda haka kaga ba za ka sami biyan buƙatar ka ta hanyar wannan ka je ka ɗora aikin naka a YouTube ba. To shi membership zai taimaka maka wajen ka ware wasu ayyuka masu matuƙar muhimmanci da kake ganin ya kamata ka ware su domin followers ɗinka ko kuma mabiyanka su biya ka wani abu domin kallon wannan abin, saboda abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Saboda haka su ma za su iya kamar donating ɗinka ko su baka gudunmawa wajen su biya ka wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, wanda kuma silar wannan abin da za su biya ka ɗin sai ka samu kuɗaɗe enough waɗanda za su yi satisfying ɗin a wannan aikin da kai, ka ji daɗi sosai saboda ka sha wahala wajen yin aikin. To amma waɗannan 'yan kuɗaɗen da za su haɗa maka sai ga yayi satisfying ɗinka, ya zama na cewa ka samu ƙwarin gwiwar da nan gaba ma za ka samu wasu ayyukan masu muhimmanci ko waɗanda suka fi wannan ma muhimmanci. To shi membership zai taimaka maka wajen ka saka ayyukanka a cikin membership ɗin, saboda duk wanda zai kalli wannan aikin sai ya biya wani abu. Su kuma mutane waɗanda suke za su kalli wannan aikin, kaga idan aikin yana da matuƙar muhimmanci, kamar akalla misali abin da ake sawa baya wuce kamar daga 450, 750 zuwa dai sama shine abin da ake sawa. To kaga abin da zaka sa 450, 750 zuwa 1,000, duk wanda aikin yake da matuƙar muhimmanci a gunsa, to zai zama na cewa waɗannan kuɗaɗen ba za su masa wani, kawai shi zai gama kamar ma zai ɗan yi donating ɗinka ne. To kuma mutane, kaga mutane kaɗan ne za su biya kuɗin. Okay, kuɗin da za su biya kaɗan ne, amma kuma idan ya zama na cewa kana da mabiya da yawa, duk da su a gunsu za su ga wannan kuɗin kaɗan ne, kai kuma za ka ga wannan kuɗin yana da yawa a gunka, saboda mutane da yawa ne za su biya ka wannan kuɗin kaɗan, sai ka ga ya taru ya zama da yawa. To kaga wannan channel membership ɗin yana da matuƙar muhimmanci ya zama na cewa ka buɗe shi ko kuma ka mallake shi a channel ɗinka, domin kake ɗora wasu ayyuka masu muhimmanci na musamman, domin mabiyanka da suke bibiyar ka a wannan channel ɗin suke donating ɗinka, ma'ana suke baka gudunmawa ta hanyar biyan ka ɗan wani abu su je su kalli wannan aikin naka. To kaga dai yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Saboda haka ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar yadda za ka yi amfani da wannan channel membership ɗin, yadda za ka buɗe shi, yadda za ka yi amfani da shi, da yadda za ka saita komai da komai nasa. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon namu, insha Allahu za mu yi muku bayani dalla dalla. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. To yadda za ka yi wannan abu shine, da fari za ka buɗe manhajar Chrome ɗinka, wanda kowa na san ya san menene manhajar Chrome, ya san yadda ake amfani da ita. To da fari za ka buɗe manhajar Chrome ɗinka, inda bayan ka buɗe manhajar Chrome ɗinka, abu na gaba da za ka yi shine za ka shiga site na YouTube Studio. Bayan ka shiga site na YouTube Studio, ya buɗe maka wannan fuskar, sai kuma ka shiga gurin da aka rubuta monetization, ma'ana monetization section, sai ka shiga nan. Inda kana shiga nan kuma, abu na gaba da za ka yi, sai ka shiga gurin da aka rubuta channel membership. Idan channel ɗinka ta kai subscribe 3,000 kenan, za ka ga sun baka wannan gurin na channel.
Channel membership ba ma shi kaɗai zaka buga ba, zaka ga sun baka abubuwa da yawa, amma sauran abubuwan zaka ga kusan mu anan ba za su mana amfani ba, saboda abubuwa ne da suka shafi irin stickers da comment color da dai sauransu, wanda mabiyan irin Turawa su ne suke amfani da irin wannan, saboda su Turawa yanzu sun gama da matsaloli da yawa. Kawai matsalar da take damun su shine kawai ya za su yi su kawo wani abu da za su ci gaba. Saboda haka suna tallafawa abokansu, ko kuma in ce yan uwansu waɗanda suke creators ne a YouTube, suna tallafa musu wajen biyan su kuɗi ta hanyar waɗannan sauran abubuwan, waɗanda mu gaskiya a nan ba wanda zai biya ka kuɗi saboda irin waɗannan abubuwan, saboda yanzu matsaloli sun yi wa mutane yawa. Saboda haka ba ruwanmu da su, kawai za mu yi muku bayani akan yadda za ka buɗe channel membership. Saboda haka sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta membership, inda kana yin clicking a membership zai buɗe maka wata fuska kamar haka. To bayan ya buɗe maka, zaka ga ya baka wasu fuskoki kamar haka, wanda na farko shine na setting ɗin shi wannan channel membership ɗin, na biyu kuma shine na setting na default part. Default part wasu kamar irin emojis ne haka, ko kuma irin stickers dai haka zaka gan su ma, waɗanda followers ɗinka, ko kuma ce waɗanda suke member na channel ɗin taka, za su iya amfani da shi wajen yin comment da dai sauransu, wanda shine dai kusan abin da nake so na faɗa muku a can baya na waɗancan sauran abubuwan kenan, sauran site site ɗin. To amma kuma waɗannan su sun sha bamban da waɗancan, saboda su kawai ana amfani da su ne a cikin membership ɗin. Ba wai dole bane, mutum ya ga dama zai iya amfani da su, in bai ga dama ba zai iya barin su. Sai kuma na uku, wanda shine announce your membership, wanda kamar sanarwa ce zaka yi wa membership in kana da wasu dokoki ko kuma wasu abubuwa dai da baka so a yi a cikin membership ɗinka waɗanda za su iya baka matsala. Zaka iya rubutawa a ciki, ka ce ga dokokinka, ga yadda channel membership ɗin yake, ka yi bayani ta yadda duk wani member idan ya zo shiga ko kuma idan ya shiga zai ga wannan bayanin domin ya kiyaye dokokinka. Sai kuma na hudu shine wanda za ka yi posting na welcoming, ma'ana na kamar yi wa mabiyanka maraba, na cewar barkansu da zuwa, kaza kaza dai, kaɗan musu dai bayani wanda zai gamsar da su ko kuma zai sa su ji daɗin kasancewa da shi wannan membership ɗin naka, wanda suna shigowa shi ma za su gan shi a farko. Da zarar sun shiga channel membership ɗinka, za a yi welcoming ɗinsu da wannan bayanin da kai, in ma da Hausa ne, in ma da Turanci, ya danganta da yadda kaga za ka yi da kuma yanayin mabiyanka da kake da su, Hausawa ne ko kuma dai suna jin Turanci. To a jikinsu gaba ɗaya, kamar yadda kake gani, zaka ga a jikin kowanne, ko kuma in ce a ƙasan kowanne, an rubuta start. To kamar yadda na muku bayani, kowanne na gaya muku muhimmancin sa, zaka je ka ciccike. Wanda yake na welcoming, zaka je ka welcoming, wanda yake na zaka je kai welcoming, wanda yake na kamar description, zaka je kai describing na abubuwa wanda yake dai. To kawai mu dai abin da nake so ku gane anan shine zamu yi bayani ne akan channel membership. Wancan kaga kamar yadda na yi bayani duk za ku iya cikewa. Wannan kuma a channel membership shine wanda da yake da matukar muhimmanci ku sani. Saboda haka yanzu zamu zo mu shiga wannan channel membership din, sai mu danna wannan gurin da aka rubuta start, inda zai bude mana wata fuska kamar haka. Wanda bayan ya bude maka wannan fuskar, abu na gaba da zaka duba shine zaka ga sun baka level guda uku. To zaka iya sauya kamar yadda kake gani daga nan sama, ga wani guri inda aka bada dama ka sauya level 1 kake so ka yi amfani da shi, ma'ana level guda ɗaya kake so ka yi amfani da shi, ko level guda uku kake so ka bari, ko kuma level din guda huɗu kake so ka yi amfani da shi. Ma'ana level din dai shine kamar mataki mataki, kowanne aji ko kuma ce kowanne mataki zaka iya saka abin da kake so ka sa a ciki wanda mabiyanka idan sun shiga za su kalla, ko kuma zaka iya zuwa ka sa abin da zaka sa a ciki wanda idan mabiyanka, in ma na sayarwa ne, in ma business ne, duka zaka iya amfani da shi, wanda mabiyanka za su iya shiga ta nan su je su sayi abin da za su saya daga gare ka. To kowanne level zaka iya sawa, kuma kowanne level zaka iya sa masa adadin kuɗin da kake so ka sa masa, ko kuma adadin kuɗin da kake so ka sa a matsayin abin da za a biya wajen shiga shi wannan level din. Bayan ka gama zaɓar adadin matakan da kake so ka yi, kawai sai ka danna wannan gurin da aka rubuta next, inda kana dannawa zai buɗe maka fuska ta gaba, inda anan zaka ga ya baka dama ka yi editing na kowanne level, ma'ana ka saka sunan level din, sannan ka yi describing na bayanin da kake so ka yi a kan wannan level din, ka saka komai da komai dai da ake bukata a cikin wannan level din. Saboda haka yanzu zamu fara daga wannan level na farko din, zamu shiga kamar yadda kake gani. A gashi nan kamar yadda kake gani, yanzu mun shiga, mun danna wannan start din, ya bude mana wannan fuskar. Bayan ka danna, kamar yadda kake gani, zai baka waɗannan akwatin guda uku, wanda akwati na farko zaka yi amfani da shi wajen a saka sunan channel membership din, saka sunan channel membership din, ma'ana zaka yi amfani da shi wajen saka membership din suna, ma'ana me kake so ka kawo a cikin wannan membership din. Idan ka ware abin da kake so ka kawo, sai ka zo ka saka sunan wannan abu. Misali abin da ya shafi misali subscribers ne, wani abu kake so kake kawo musu. Misali ka ɗauka mu yanzu da muke harkar YouTube, muna so mu kawo wasu abubuwa da suka shafi subscribers, ko kuma muna so mu kawo musu wata hanya da za su ke samun give away, ma'ana kyauta. To za mu zo sai mu rubuta misali kamar yadda kake gani super subscriber. Misali kamar yadda kake gani, mu rubuta super subscriber, ma'ana wanda suka kasance sun yi subscribe din channel din kuma suna bibiyar channel din ko da yaushe, to su ne super subscribers. Saboda haka za mu rubuta. Idan ka zo ka zaka shiga tayiwa a ciki zaka samu wani give away, ko kuma zaka samu wani video wanda yake da matukar muhimmanci wanda a waje baka samun sa. Saboda haka zamu zo mu rubuta. Bayan mun rubuta kuma akwai akwati guda biyu, gashi nan kamar yadda kake gani a ƙasa.
Wanda a wannan akwatin na ƙasa, kamar yadda kake gani, zaka zaɓi, ma'ana akwati ta biyu, zaka zaɓi ƙasar da kake. Ma'ana idan Najeriya ne, sai ka saka Najeriya. Idan kuma misali mu yanzu ba mu da channel a hannu wadda za mu yi amfani da ita wajen nuna muku aikin wannan channel membership din, shi yasa muka yi amfani da bidiyon da aka yi a India. Saboda haka gashi nan kamar yadda kuke gani an saka India. Sai akwati ta uku kuma shine abin da ake kira amount, ma'ana adadin kuɗin da kake so a biya ka wajen shiga wannan membership din. Idan a Najeriya ne, zaka ga an baka zaɓi, ma'ana idan ka zaɓi ƙasar ka Najeriya, ka cike ka sa Najeriya, to zaka ga an baka zaɓi daga ₦450, ₦750, ₦1,500, 2,500, 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, har zuwa miliyan 1 ma zaka gani. To amma kasancewar kai channel ɗinka, dole dai abin da zaka sa ba zai wuce irin 450 ko kuma 750 zuwa 1500 ba. Shine abin da nake ganin mutanen mu za su iya biya, in dai ba wani gagarumin abu ne da kai mai muhimmanci sosai sosai wanda zaka iya saka kuɗi da yawa ba. To za ga an baka waɗannan zaɓuɓɓukan kuɗaɗen, sai ka zo ka saka kuɗin, gashi nan kamar yadda kake gani. Bayan ka gama cike waɗannan akwatin, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo ka iyo ƙasa, sai ka danna save ko kuma submit, ya danganta da abin da ka gani. Bayan ka yi submitting ka gama, sai ka fito, sai ka zo ka shiga na biyu, shi ma ka je ka cike, ka saka amount kamar dai yadda kai a nan. Bayan ka fito, sai ka shiga level na uku, shi ma ka je ka saka. Amma level huɗu ka zaɓa a can farko, to idan ka zo level huɗu zaka gani kowanne sai ka saka adadin kuɗin da kake so ka saka, sannan ka saka bayanan da kake so ka saka a ciki, ka yi describing na komai da komai da ake bukata, sai ka saka kamar dai yadda muka nuna muku a cikin wannan na farkon. Bayan ka cike gaba ɗaya ka kammala, to shikenan, yanzu ka mallaki abin da ake kira a channel membership. Saboda haka abu na gaba da zaka yi, sai ka zo ka yi submitting, ma'ana ka iyo ƙasa, zaka ga waɗannan yan akwatin kamar yadda kake gani, sai ka cike su na cewar ka yi agree, ka tabbatar da cewar wannan abu da ka saka bai karya dokokinsu ba, bai komai da komai ba. Inda ka tabbatar kawai abubuwa da ka saka dangane da price ne da abubuwan da suke bayanai, to shikenan, abubuwa ne waɗanda ba su karya dokokinsu ba ko kuma ba su taka dokokinsu ba. Shikenan, sai ka zo ka yi agree, sannan ka iyo ƙasa ka danna submit. Bayan ka yi submitting, za su baka rubutu da yawa, za su baka rubutu da yawa kamar haka, kamar yadda kake gani. Sai ka iyo scrolling zuwa ƙasa. To in ka iyo scrolling zuwa ƙasa, zaka ga wasu akwati kamar yadda kake gani, gashi nan. Ta farko zaka cike a cikakken sunanka, sannan kuma sai Gmail, sai kuma sunan kamfani ko kuma sunan channel ɗinka. Ma'ana idan wani kamfani ne da ku waɗanda wanda kuke gabatar da wani abu a channel ɗin, zaka saka suna. Idan kuma ba sunan kamfani bane, kawai zaka iya saka sunan channel ɗinku da kuke amfani da shi, ko kuma ka saka duk sunan da kuka ga yayi muku a matsayin sunan kamfanin ku. To kawai sai ku saka. Inda kuna sakawa, sai ku zo ku nan ƙasa, sannan ku danna wannan yan abun nan alamomin guda uku, sai ku tick ɗinsu inda kuna cikewa, ma'ana kun yarda da cewa duka wasu dokokinsu ba ku karya ba, ku taka dokokinsu ba. Sai ku zo nan ƙasa ku danna wannan gurin da aka rubuta submit. To daga nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga "Everything is under review", ma'ana shi wannan abin da kuka yi na bude channel membership yana under review. Zuwa wani lokaci za su yi review. Kawai suna yin review, za ka ga yayi approved a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba wani dadewa suke ba, za ka ga yayi approved. Inda yana yin approved, shikenan, ka mallaki YouTube channel membership. Daga nan duk lokacin da ka zo ɗora bidiyo, bayan ka ɗora, idan ka shigo cikin Chrome ɗinka, za ka ga damar, ma'ana za su baka damar ka cire wannan bidiyon daga in a abin nan ka sa shi unlisted ka sa shi, ko a private ka sa shi, ko kuma dai scheduling ɗinsa kai, to zaka iya ka cire shi sai ka mai da shi membership. Ma'ana za su baka dama ka saka shi as membership, ta yadda kawai kana ɗora wannan bidiyon, za mutum za ka iya ɗaukowa ka zo ka yi a posting ɗinsa a featured channel ɗinka ko kuma featured videos na channel ɗinka. Mutum zai ga bidiyon, amma idan ya shiga, za a kai shi inda zai biya kuɗi ne, ma'ana inda zai biya kuɗi. Kawai yana shiga za a kai shi inda zai biya kuɗi, sai ya join, ya biya kuɗinsa ta hanyar amfani da ATM card ɗinsa. Kawai sai ya biya kuɗi lafiya lau. Daga nan duk lokacin da ya shigo cikin, ya zo zai shiga channel ɗinka, ya zo zai shiga wannan bidiyon, shikenan, lafiya lau za a bar shi ya shiga. Ma'ana kuma na tsawon wata guda ne. Idan mutum ya saka ATM card ɗinsa ya biya wannan kuɗin, idan wata ya yi bai cancel ba, to za a sake ɗaukar wannan kuɗin. Idan kuma ya yi cancel, shikenan, ma'ana idan ya ga abubuwan da suke ciki ba su masa ba ko kuma shi ba su burge shi ba, zai iya fita. Idan kuma ya ga abin ya burge shi, ya ji hankalinsa sosai, zai iya bari duk wata idan ka ɗora sababbin bidiyoyi ya kalla, ma'ana ya biya wannan kuɗin ya kalla. To kaga hakan zai taimaka maka wajen duk lokacin da ka ɗora sabon bidiyo ko kuma duk lokacin da ka ƙirƙiri wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci ka ke ɗorawa a wannan channel membership ɗin, wanda hakan zai taimaka maka wajen samun ƙaruwar kuɗaɗe duk wata. Ma'ana duk wata waɗanda suke son waɗannan bidiyoyin naka zai zama na cewa suna a biyan wannan kuɗin duk wata, suna abin nan ɗinka. Wanda kuma wani zai iya tambaya, ina ne wannan kuɗin zai tafi? To zai tafi ne zuwa AdSense ɗinka, kai tsaye zai tafi AdSense ɗinka. Sai dai kuma na manta ban faɗa muku wani abu guda ɗaya ba. YouTube za su ɗau 30% na kuɗin da aka biya, kai kuma za su baka 70%. Okay, eh, haka ne, 30%, kai kuma za su bar maka 70%. Za su ɗau 30%, za su bar maka 70%.
Saboda haka kaga hakan zai taimaka maka duk wata kake samun revenue da yawa, instead of da dai ka samu iya ads revenue, ma'ana na talla kawai, iya tallar da ake sa maka da shi kamfanin YouTube za su biya ka. To kaga hakan zai taimaka maka wajen mabiyanka su yi donating ɗinka, ka samu kuɗi da shi wannan channel membership ɗin. To wannan dai shine takaitaccen bayani ko kuma takaitaccen video dangane da yadda ake buɗe channel membership. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video, to ku daure ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube, ta yadda da zarar mun ɗora sabon aiki za a sanar da kai cikin sauƙi. Mun gode, mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.